Akwai wacce ta ce ma a nan gurin, kowa ya sani, wai ni na siyar da koda na ne, zan siyar da kodan G-Fresh, shi yasa G-Fresh ya gudu ya bar gidana. Ban da hakinta. Wallahi ita ma san da na taba kaba ita, ai na taba kudan bidiyo.
Bari in gaya musu dalilin da yasa.
Na ce Allah Bari in gama, my love, bari in gama, ina magana ɗaya ɗaya ayi a sauke. Na ce ya Allah, idan abin da wannan baiwar nakan ta faɗa a kaina gaskiya ne, da cewa na siyar da koda na, zan siyar da na G-Fresh, yasa ya gudu ya bar gidana. Ya Allah, yanda kake so ta gan asiri na ya tonu a duniya, ya Allah, ka mayar mata da aniyanta zuwa kanta. Aiko Allah ya mayar mata da aniyanta zuwa kanta, ita ma Allah ya bankaɗa ta. Na ce muku duk makiya nan da suka sa ni gaba a wannan auren nawa, duk sanda Allah ya kunyata su. How market? How market? Ni kai mun ina zuwan Saudiya kowane shekara, son huɗu nake zuwan Saudiya. Dole sai na taba Kaba na kira sunanka. Kuma na G Fresh in ma, bari in cire muku maganan yau a bayyane a fili ku gane. G Fresh yana da matsala, kuma ba G Fresh kaɗai ba. Duk mutumin da kake faɗa da shi a rayuwa na duniya, mu 'yan adam, har da ni, muna manta da alkhairin me shi, kawai sharrinsa muke tuna. Lokacin he was depressed, ba abin da zai zauna ya dinga yi a TikTok ɗin shi da live ɗin shi, ya tara karuwai da 'yan daudu ana ci man zarafi. Abin bai taɓa damuna ba, kuma lokacin ina da aure, sai ina Saudiya. Sai Anti Jamsi sai ta turo mini wani live ɗin da shi G Fresh ɗin ne da karuwansa da 'yan daudu da suka yi. Yake cewa wai ni ma da aure na nake bibiyar rayuwansa. Kuma yanzu haka ma zai yi aure, amma na je ta ƙarƙashin kasa ina yin munafurci, ina cewa matan kar ta aure shi. Bani da aure, ina da aure, in fita a sabgan shi mana. Kada ku manta jama'a, kuma ina da kishiyoyi. Kishiyoyi na suka yi tumbur suka ce ai ni neman maza nake yi, ba za su ma kara kwanciya da mijinmu ba saboda kar in je in kawo musu cuta. Abun ya yi touching ɗina, ya dame ni. Kawai I have no option, raina a ɓace. Shi yasa na je na tsitsine mishi, kuma to clear myself a gaban kishiyoyina da shi mijin da nake aura that I am innocent. Saboda na ce abin da G-Fresh Al-Amin ya faɗa a kaina, ina bibiyansa da aure na.
Haka ne, haka haka.
Kuma bayan ke kin san ba haka aka yi ba, ka gane, kun gane point ɗinta? Saboda in ba ta yi haka ba, ba za ta fita ba.
If you are in my shoe, are you not going to react like this?
Aikin gigice.
Tunani. G-Fresh fa ya taɓa yin aure. Sannan yana da ɗa mai shekara 13 zuwa 14. To ya za a yi Sayyada Sadiya Haruna ta zo ta ce zalmalulin G-Fresh baya tashi?
To ai na gaya miki su na gaya miki wannan asiri.
Ai duk wanda ma ya ɗauki maganar nan akan G-Fresh baya aiki ba.
Duk mai ilimi kamata ya yi questioning wannan abun. Amma ina 'yan iska, 'yan gaba da fatiya kawai ba za
Shi ma bai waye ba.
Abubakar Sadiq.
su yi wannan tunanin ba, sai zagi. Sai zagi.
Kina ji?
Wallahi ta kwana tana kuka.
Sai ya da ai duk wanda ma ya ɗauki magana
Zan ci abinci. Wallahi Aliyu Walid.
Wallahi one dollar ka bari kawai. Wallahi wannan bawan Allah.
Aliyu Walid, zan ci abinci. Kai.
Kuma bari in gaya muku one thing about G-Fresh. G-Fresh baya boka ko malamai. Wallahi baya boka ko malamai.
Ban ma yadda da su wani.
But this guy, he really suffer for my hand. I swear. He really suffer to the bastard level. They try to touch me.
Ai abun da ya sa ba.
Ni in sai na ki taɓuwa. Bari kawai maganan da yawa, babban magana ne, bar shi kawai.
Wallahi.
Allah ya
Amma
Ni daga nan na fara gane asiri gaskiya ne.
Ha da kai da kana wasa da asiri ne. Asiri yana da asali ai.
Wallahi G-Fresh baya boka ko malamai. Wallahi baya yi.
Ban ma san ya ake yi ba ko ya ake yi ko me, duk ban sani ba wallahi.
Baya yi, wallahi baya yi.
Ni kawai ina ganin gaban komai natural abu ne kawai.
Kin ci bura ubansu la ila. Bari ba mu wani Aliyu ansa, Aliyu Ahmad. Ai bari in gaya maka, shi yasa kullun za ku ji ina ihu ina cewa akwai kayan Allah da baka isa ka taba ka zauna lafiya ba. Ni ban ci bura ubansu ba saboda ban gane ba, amma Allah na ya ci bura ubansu. Ina suke yanzu?
Duk sun buga layar bata.
Ina suke? Abun kunya ya dabaibaye ka ga baki ɗaya. Kana ɗan musulmi ɗan arewa, a ce duk duniya ta gan siraicinka.
Ai an gama cin bura ubanka. Ai an gama. Allah mu ya gama tona musu asiri. Mu me yasa ba a gan bayan mu ba? Allah Wasa ne, akwai kayan ubangijin da G-Fresh baya shirka.
Gaskiya ne.
Bana shirka, to fa ka isa ka taba muka kwana lafiya ba. Tun yaushe Aliyu Allah ya ci bura uban yan iska duk gasu nan. In ina da wani abun ba gwamman kashe kaina ba, me zan gaya wa 'yata na Khadija? Ko ka haihu da irin waɗannan ka ce ka haihu da wa?
Kuma ke zama da ke mun ji daɗin zaman mu fa lokacin nan akwai rayuwar sirrin dai da kawai yadda ke faɗa din ba komai yake kawowa nan ba.
Shi ne kawai ba su a haka.
Kin nuna mini so, kin nuna mini kin nuna
Amma akwai hot interview.
Kana ji
mini wani irin so.
Akwai hot interview, ku sa a ranku akwai hot interview a gaba.
Wallahi kin nuna mini
G-Fresh.
Wallahi na fi ba mu da
so.
Gyara ka da sayyada ta yi shine har yanzu ake moranka.
hakkin kowa. Ba mu da hakkin kowa. Magana ne na yi a nan Aliyu ta harcen damo, wanda ya gane ya gane.
Ai sayyada gera G-Fresh da kika ƙara yi har
Bauta ba kar ma ka kuskura.
Wannan masu cewa sweetheart, masu cewa wai kin tsine mini albarka a wannan a Ka'aba, to bari in gaya muku albishirin kuma ta ma muna alkawari tun last 2 months take ce mini in dai ta koma Saudiya yadda ta yi wannan din ba wannan ba abin da kuke gani kuke shari'a da shi ba.
Madan, dan Allah kin san me raki mini? Madan, kin san me raki min?
A'a, matan baby.
In kin koma Saudiya, dan Allah ki je ki janye kalamanki, ki je kuma ki sa mishi albarka, ki zo ki ƙara yin post.
Shikenan.
Kuma na yi a bidiyo ne ban yi ba. Na yi a bidiyo ne ban yi ba. Ba komai bane da aka faɗa.
To ina so ki yi a bidiyon ma. In sun ɗauki wancan hujja, ga wannan ma hujja ne.
A'a. Ba su fada magana da ta wuce wannan. Wai ki
Shine.
Su fa so suke idan muka kala junanmu da G-Fresh da muka yi wannan abin na bashi 500,000 a kotu ya sake ni yayi menene, to in mun haɗu aka kalle mu a zahiri mu kashe juna. To da ke Allah ba baban kowa ba, Allah ya san menene a ƙasa. Dukkan mu biyu daga ni sai shi in da shi in, sai Allah ya sa mana fahimtar juna ma da ya fi na da. Yanzu waye a rana abin da kuka yi ba ku ji kunya ba? Wannan kaɗai ya ishe ku ku daina bin boka da malamai. Wannan kaɗai ya ishe ku.
Gaskiya.
Na gaya maka ranar da muka fara wannan faɗan ina ga abinci fa, na rantse da Allah tun magariba ƙarfe 8, 9, 10, 11, 12, ɗayan dare, 1, 2, 3, kai ina tsaye kanta ba tana kuka ga yunwa.
To ai kai daga nan ka san ba lafiya ai.
Ga abincin yayi sanyi. Abincin yayi
One dollar ai zalmalulun G Fresh baya tashiwa. Matsala aka samu, mutumin da ya taɓa yin aure ya taɓa haihuwa. Kai jama'a, bari in gaya muku maganan nan babba ne, kawai a barta lokacin ta bata yi ba. Amma na yi muku clearing din doubt akan zancen zalmalulun nan. So that's what is happening here.
Kuma wallahi duk wanda ya zage ki akan wannan maganan, I'm ready to face battle with him.
It's not functional.
Saboda wallahi social media nan fa ba baki ne. Ni ban aka taba ta zan iya, za iya taba ni in ƙyale, amma aka taba ta wallahi ba zan ƙyale ba. Bari in gaya muku. Yawwa, saboda wallahi tallahi in na bidiyo na goge maka hadda ko akwai wacce da mata bidiyo ɗaya daina TikTok ta yi wallahi. To saboda gaba ɗaya danginta followers ɗina suna kallon bidiyo na duka, danginta da su kawunta da su babanta da su waye duka duka suna kallo. To da ta faɗi magana na bidiyo ɗaya akan to wallahi daina TikTok ta yi, ta je ta goggoge bidiyoyinta. So wallahi duk wanda ya taɓa ta, kun ga wannan maganar da take yi, don't look down on her. Soyayya ce.
Ba za su gane ba, ba za su gane me ya faru ba ne.
Bayan da ba ta kayawa. Sannan kuma asiri gaskiya ne, asiri gaskiya ne. Yawwa, ya za mutum kuna tare kuna zaman zaman lafiyan
Wai mutum lafiyan shi kalawai kawai sai ya zo gurinka sai kuma ka ji duk ba komai. Kuma ku ce ordinary.
Wani lokacin ne.
Kuma ku ta jojin magana.
Wallahi.
To ya aka yi aure kuma yana da ɗa kuma ya haihu?
Kai, ai mutane mugaye ne.
Sai ku duba abu mana, amma kawai kuna ta maganganu waye.
Wallahi tallahi ana harkar asiri in gaya miki sosai.
Kuma waye Laifi na ko in ce ba laifin Gabon ba, saboda abun yayi yawa, amma she have to ask me that question saboda lokacin ina ganiyar magana na.
Wannan program din sai da ya zama rigima, sai da ya zama rigima aka yi ta. Yanzu aka ce Gabon program guda biyar da ya mata wannan, da ya bata kuɗi a cikin program ta guda biyar namu yana ciki na duk tun da ta fara yi har yanzu.
Mana. Kuma ana ta zagin Gaban lokacin wai menene tana mana wayo. Bari in gaya muku wani abu kuma game da Gaban da baku sani ba. Wallahi wannan baiwar Allah, kafin nan ku je ku zauna ku yi interview da kai.
Wallahi sai ta tambaye ka question, sannan za ta ce maka you should feel free. In ta tambaye ka question, in ba za ka yi ansa ba, kar ka ansa. Duk ɗauka hakkin baiwar Allah nan kuke yi.
Ga comment section wai Comment section wai I should bring you back mana kawai.
Wallahi tana yin haka.
Wai to ai she's back.
A'a, ku komi ne To sai an zo an faɗa?
Ai Already mata ta ce fa.
Komai ne sai an faɗa muku?
Ko dan kun ganni ina na amarya kai. A'a, ita Ba ta takura ni ne kawai.
Daina hayya hayya.
Ni ma ba na takura ta.
Su daina hayya hayya.
Bana ni da ita mun wuce wannan yanayin wai in me kika yi, me kika.